الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن هدى بهديه ودعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Baka yan uwa masu girma, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da saduwa a wannan yammaci na Laraba, daren Alhamis, wanda kuma yau yammaci ne na ina ga 3 ne ko 2 ga wata yau na watan Jumada al'akhira, watan 6. Yau nawa ga wata? A Saudi Arabia yau 3 ga wata, a Najeriya kuma 2 ga wata, saboda akwai saɓani a wajen ganin wata da muke cikin nan tsakanin Najeriya da Saudi Arabia, wanda su sun ga wata ne ran Lahadi, ya kama Litinin 1 ga wata. Mu kuma fadan Sultan sun ce ba a ga wata ba, ya zama watan ya cika kwana 30. Ina fata an gane. To wanne za mu ɗauka? To yau dai 2 ne ga wata a lissafin mu a nan, watan 6 bayan hijiran manzo sallallahu alaihi wasallam shekara 1446, wanda kuma ya dace da 4 ga watan 12 hijiran miladiya 2024. Ci gaba da karatunmu na tafsirin Alkur'ani mai girma daga wannan masallaci namu mai albarka, masallacin Ihya'us Sunna da ke wannan unguwa ta Fantami a nan cikin garin Gombe, fadar jihar Gombe. Muna addu'a Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara wannan gari namu albarka. Idan ba a manta ba, satin da ya wuce mun tsaya ne a ƙarshen aya ta 44 cikin wannan sura mai albarka, Suratul Baqara. Yau za mu maimaita wannan ayan insha Allah, kuma yau shine darasinmu na 10 na tafsiri a cikin wannan sura, Suratul Baqara. Me Allah ya ce?
بسم الله الرحمن الرحيم. أتأمرون الناس بالبر وتنسون أنفسكم وأنتم تتلون الكتاب، أفلا تعقلون؟ واستعينوا بالصبر والصلاة وإنها لكبيرة إلا على الخاشعين. الذين يظنون أنهم ملاقو ربهم وأنهم إليه راجعون.
Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce, a ta'amuruna nasa bilbir, shin kuna umurtan mutane da aikin da'a? Albirru shine aikin da'a, kamar yadda ya tabbata a cikin hadisi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan ya kuma fassara shi da kyakkyawan ɗabi'a, ya ce albirru husnul khuluq. Shi albirru shine kyawawan ɗabi'u. To kyawawan ɗabi'u kuma kusan su ne ma hikima ko kuma cikamakin dalilin risala na manzo sallallahu alaihi wasallam, kamar da ya faɗa cikin hadisi, inni bu'istu ko inna ma bu'istu li utammima makarimal akhlaq. Yace abun sani kadai an turo ni ne ko an aiko ni ne dan na cika kyawawan ɗabi'u, bi ma'ana na koya mutane kyawawan ɗabi'u. Shi yasa in an ci albirru, aikin da'a ya shiga ciki tsakaninka da Allah subhanahu wataala. A matakin farko tauhidi, saboda Allah ce laysal birru an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriqi wal maghrib walakin albirra man amana billahi. Kaga tauhidi ne, wa malaikatihi ko wa kutubihi, sai me kuma? Kaga waɗannan ababe guda biyar suna cikin rukunan imani. Na shida shine ainihin kaddara. To wannan ayan abin da ta buɗe da shi shine ababe guda biyar wanda dukkan su suna cikin rukunai ainihin na imani. To shi sa albirru yana ɗaukan tauhidi, yana ɗaukan sauran ibadu, sallah, zakka, azumi, hajji, duk yana cikin albirru. Sannan kuma yana shiga cikin albirru dukkanin ayyuka na mustahabbi, sallan farilla, da sallan nafila, azumin farilla da azumin nafila, zakka na nafila da zakka na farilla. Sannan albirru kuma mu'amala tsakaninka da halittu yana shiga cikin albirru. Yasa annabi ce husnul khuluq, kyawawan ɗabi'u. Da haka mutum yana da tauhidi, yana riko da sunna, yana komai, amma ba shi da ɗabi'u masu kyau. Zaka same shi da girman kai, ka masa sallama ma da ƙyar zai amsa. Ina fata an gane. Yana jin shi yanzu tun da ya fi kowa imani, to kuma zai mutane girman kai. Wannan bai cikin albirru. Ina fata an gane. Wani zaka same shi ba shi da amana, kuma gashi da riko da tauhidi, riko da addini da ababe da suke alaka da wannan. Zaka samu wani kuma gashi da ayyukan ibada, amma ga hassada ta masa yawa, bai son ya ga wani ya ci gaba, bai son ya ga wani ya samu ɗaukaka. To kaga wannan bai cikin albirru. Sannan yana shiga cikin albirru, kaga mutum gashi da riko da addini, amma mutum ne mai annabimanci da haɗa wuri da gulmace-gulmace da ire-iren waɗannan ababe. To duk abin da yake kishiyar ɗa'a ne, to bai shiga cikin albirru. To Allah ya kuna umartar mutane da kyawawan ayyuka, amma wa tansawna anfusakum, kuna manta da kawunanku. Shi ne malamai su kina cikin ƙalubale ga duk wanda yake nasiha ko wanda yake wa'azi. Ka tabbatar da duk abin da kake umartar mutane da shi, kana kai ma iyaka iyawarka dan ka kwatanta. Yasa Annabi Shu'aib ya ga mutane shi bayan ya musu wa'azi, ya ce wa ma uridu an ukhalifakum ila ma nahakum anhu, ni ba na nufin na saba muku cikin abin da nake hana ku. In uridu illa al-islaha mastata'at wa ma tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Sannan Allah ce ya allazina amanu lima taquluna ma la taf'alun, kabura maqtan inda Allah an taqulu ma la ta'lamun. Ya kuma su imani, dan me kuke umurtar mutane da kyawawan ayyuka amma ku ba ku aikatawa? Ya isa abun kyama, ya girma a wurin Allah a matsayin abun kyama ku dinga faɗan ku abin da ba ku aikatawa. Allah ce wa antum tatluna alkitab, alhali kuna karanta littafi, kun san hakan ba daidai ba ne ba. Afala taqilun, shin ba za ku hankalta ba? Shin ba za ku yi hankali ba ku gane illan da ke cikin umarni da kyawawan ayyuka, amma kuma ku kuna aikata akasin haka ko ma ba ku aikatawa? Allah sai ya ce, wancan sati mun kawo hadisi masu tarin yawa waɗanda annabi ke bayanin ƙalubale da ke wajen duk mai karantarwa da baya aiki da abin da ke karantarwa da abin da kuma zai faru da shi ranar gobe kiyama. Allah ya kiyaye. Allah sai ce wasta'inu bis sabri, wasta'inu, ku nemi taimako, ku nemi agaji na Allah kenan subhanahu wata'ala. Ista'inu kaga fi'ili ne mudari, fi'ili ne amri, ya zama fa'iluhu damirun mustatirun wujuban taqdiruhu antum. An ista'inu antum, ku nemi taimakon Allah bis sabari, ta hanyar haƙuri, was salati, da kuma sallah. Allah ce wa idza sta'anta fasta'in billah, idan zaka nemi taimako ka nemi taimakon Allah. Allah ce iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, kai kaɗai muke bauta kuma kai kaɗai muke neman taimakonka. To a nan aka ce ba a neman taimakon kowa, ne ake nufi? Aka ce ba a neman taimakon wani ne cikin abin da wannan bashi da iko da shi. Ina fata an gane. Kana neman taimakon mutum, ka ce wani taimaka min da 1000, wani taimaka min da aron mashin ɗinka ko aron motarka. Kaga wannan neman taimako ne. Wani taimaka min mu kama wannan abun mu ɗaga zuwa wuri kaza. An gane ko? Wani taimaka min ka shige min gaba don na samu abu kaza. Duk wannan ya halatta. Taimako ne cikin abin da ɗan adam yana da iko da shi. Amma baka neman taimakon ɗan adam cikin taimakon abin da ba shi da iko da shi, sai da ɗan adam ɗin ya zama sabab. Ina fata an gane. Babu mai azurtawa sai Allah, haka nan babu mai talautawa sai Allah. Babu mai ɗora cuta, babu mai ba da lafiya sai Allah. Babu mai ba da aihuwa ko ya hana sai Allah. Babu mai kashewa da rayawa sai Allah. Babu mai saukar da ruwan sama ko a ɗauke ruwan sama sai Allah. To ire-iren waɗannan ba a neman taimakonsa a wurin wani abun halitta sai wurin Allah. Ba a neman taimakonsa a wurin mala'iku da annabawa da dukkanin kowa da komai. A ga yanci annaba da mala'iku ai an gama magana ko? To ko su haramun ne a nemi taimakonsu a cikin abin da ba su da iko da shi. Kun fahimci wannan abin da kyau? To amma na ana neman taimakon ɗan adam cikin abin da yana da iko da shi. Shi yasa kaga a lokacin da Sayyidina Umar ɗan Khattab yake khalifan musulmai, Da aka samu fari na ruwan sama, sai ya kira Abbas ibn Abdul Muttalib, wanda baffa yake a wurin Annabi alaihi salatu wassalam, ya ce ka zo ka mana ainihin sallar roƙon ruwa, ka jagorance mu, ka mana addu'a Allah ya ba mu ruwa. Kun fahimci wannan abin da kyau? Ya ce mun kasance muna neman, muna tawassuli da addu'an Annabi alaihi salatu wassalam. To Annabi baya duniya, ya Allah, muna tawassuli da addu'an baffan Annabi. Ina fata an gane. To kaga wannan daraja ce da falala. Yanzu an nemi addu'an shi ne ya roƙi Allah, ba shi zai yi ruwan ba. Kun fahimci wannan abin da kyau?
Na'am.
Dan wannan yana alaka ne da tauhidi. Amma inda mutum ne za a nemi ruwan a wurin shi, ai gwanda a roƙi Annabi ko da baya raye. Dan Annabi hayyan wa mayyitan, yana raye ko baya raye, yafi kowa. Yafi Abbas, yafi Abubakar, yafi Umar, yafi kowa. Kun fahimci wannan abin da kyau? Ta amma ba a neman taimakon wanda baya raye. Shi yasa duk wani wanda yake waliyi ne ko sharifi ne ko ƙudubi ne ko gausu ne ko wane ne, ba ka neman taimakon shi, domin idan ka kira shi baya ji.
Na'am.
Allah ce in tad'uhum la yasma'u du'a'akum walau sami'u mastajabu lakum. Ina fata an gane. In kun kira su ma ba sa ji, in ma sun ji ba za su iya amsa muku ba. To shi yasa abin da wannan waliyin yayi ya samu matsayi a wurin Allah, kai ma irin shi ya kamata kai. Dan babu annabin da ya ce a zo a taro a bauta mishi. A'a, sai dai ya nuna muku hanyar da zai sada ku da Allah. Aikin annabawa kenan. To duk wanda ya zo ya nemi a'a yanzu shi za a girmama, shi za a tara wa ƙasa, sai an bi shi a shiga aljanna, in ba a bi shi ba ba za a shiga aljanna ba, to wallahi dan fa wannan ne. Ina fata an gane. Kowaye sai ne ya nuna maka yadda za a shiga aljanna, amma kada ya ce wa in shi baka bi shi ba ba za ka shiga aljanna ba. Wannan ba gaskiya ba ne ba. Wanda ke da wannan matsayin shine Annabi alaihi salatu wassalam. Shi kaɗai ne in baka bi shi ba wallahi babu kai ba aljanna. Amma in ka bi shi, to duk wani malami da wani wali a duniya sai dai ya koya maka yadda ake bin Annabi, yadda ake bin Allah, yadda ake gane hanyar aljanna, amma ba shi za a ce lallai sai an bi shi ba. Ina fata an gane. To wasta'inu, ku nemi taimakon Allah cikin al'amuran ku ne yau da kullum, bis sabri, da haƙuri, was salati, da kuma sallah.
Na'am.
Wa innaha, lallai ita sallah, lakabiratun, aba ce mai wahala, illa alal khashi'in, sai akan masu takawa, sai akan masu tsoron Allah, sai akan masu khushu'i, su ne sallan ba ta musu wahala. Ƙarƙashin wannan, Imamun Razi a cikin tafsirin shi Mafatihul Ghaib ya ce idan aka ce sallah ba ta da wahala a wurin masu takawa, amma tana da nauyi da wahala a wurin waɗanda ba su da takawa, me ake nufi? In haka ne, wanda ibadan ya fi bashi wahala, akwai possibility ya fi samun lada ai. Ban gane ko kun gane ba. Malamai suka ce Ibn Usaimin, Allah ya mishi rahama, aka tambaye shi game da azumi, da ƙasashen da suke azumin awa 10
Na'am.
da waɗanda suke azumin awa 18 ko awa 20, kuma ga zafin rana, ladan su ɗaya ne? Na jin kamar ba ku gane ba. Kun gane ko? Ya ce wanda ya azumin awa 20 da wanda ya azumin awa 10, matuƙar kowa ya yi azumin yadda Allah yake so, wancan ya fi lada. Dan awannin shi sun fi yawa, wahalar shi ya fi yawa.
Na'am.
Kun fahimci wannan abin da kyau? Kamar mutumin da ya sallah ne raka'a biyu da wanda ya raka'a 10, ladan su ne ne? Sai dai in dai sallan ba mai kyau bace ba, amma in dai sallan ta yi kyau, mai yawan tabbas ya fi. To haka awanni ma na azumi. Sai ce to idan nan muka ɗauka sallah ta fi wahala a wajen waɗansu, a wajen waɗansu ba ta da wahala, to kamar waɗansu ladan su ya yawa kenan. Sai ce ba haka ake nufi ba. Abin da ake nufi shi ne su masu imani, masu khushu'i, sallah tana musu sauƙi ne domin sun san sakamakon da za su samu aka yi ta. To wannan ke na farar da su ba sa ganin wahalar sallah. Komai sun yi, komai ya yi ba sallah. Saboda sun san abin da ke ciki in aka yi sallah. Ina da fata an gane, shi ne abin da ake nufi. Ba ana nufin a waɗancan sallan nasu ta fi tsayi, ta fi khushu'i, ta fi nutsuwa da amfani, a ba haka ake nufi ba. Waɗannan saboda ba su san darajar sallar ba, ko saboda shaiɗan ya fi ƙarfin zukatansu, Sallar tana musu wahala. Da an ga sallah ba zai yi ba. Wannan mutane shi lokaci yayi. Akwai wanda har zagin ladan yake wallahi. Ina fata an gane. To ire-iren waɗannan kaga su ake magana, sallah na musu wahala, to wannan ba siffa bace mai kyau. Dan annabin rahama sallallahu alaihi wasallam ya ce wa ju'ilal qurratu aini fi salah. Ju'ilal qurratu aini, an sanya farin ciki na fi salah, a cikin sallah. Idan annabi ma damuwa ta dame shi kawai sai ya fara sallah. Da ya fara sallah ya manta da duk abin da ake ciki. Shi yasa sai ce Bilal, kira sallah ka hutar da mu. Mu shiga sallah mu manta da damuwan duniya. Ina fata an gane. Shi yasa wa inna la kabiratun illa Alal khashi'in.
على الخاشعين.
Sai Allah ce kaman ka ce to su wane ne waɗannan masu khushu'i din? Sai ce allazina yazunnuna annahum mulaqu rabbihim. Su ne waɗanda yazunnuna suke da yaƙini annahum mulaqu rabbihim, cewa lallai su masu haɗuwa ne da ubangijinsu. Da aka ce allazina yazunnuna a nan, azzannun nan ba shakka ko kokonto ake nufi ba. Dan kalmar azzannu shine mai kokonto ko kuma shakka. To sai Allah ya ce allazina yazunnuna su ne waɗanda suke karkace zato. Azzannu ana nufin ainihin yaƙini. Su ne waɗanda suke da yaƙini annahum mulaqu rabbihim, cewa za su gamu da ubangijinsu, wa annahum ilaihi raji'un, sannan kuma wurin ubangijin za su koma. To a nan malamai suka ce a larabci na alqur'ani da larabci na larabawa tun kafin zuwan qur'ani da bayan zuwan qur'ani, an samu suna amfani da kalmar azzannu suna nufin al-yaqinu. An fahimci wannan abin da kyau? Kaɗan daga ciki, Allah faɗa ƙur'ani a wurare da yawa wanda ya kawo azzannu yana nufin al-yaqin. A cikin suratul Tauba da Allah ke maganan waɗanda ba su je yaƙin ainihin Tabuka ba, sai ce wa ala thalathati alladhina khulifu hatta idza daqat alaihim al-ard bima rahabat wa daqat alaihim anfusuhum wa dhannu. Ina fata an gane, ainihin yaqini ake nufi ba kokonto ba. Allah malja min Allah illa ilayhi thumma taba alaihim liyatubu inna Allah huwa tawwabur rahim. Kaga wa zannu a nan karkace suna kokonto, a sun samu yaqini babu wani mafita sai su koma wurin Allah. An fahimci wannan abin da kyau. Sannan Allah ya sake faɗa kuma ranar gobe kiyama dangane da kafirai cikin suratul Kahf, ya ce wa yawma yaqulu nadu shuraka'i alladhina za'amtum fada'awhum falam yastajibu lahum wa ja'alna bainahum mawbiqa wa ra'a al-mujrimuna an-nara wa dhannu annahum muwaqi'uha wa lam yajidu anha masrifa. Sun ga wuta ido da ido, wannan shakka ne ko yaqini? Allah ce sun ga wuta wa zannu, suka tabbatar suka samu yaqini annahum muwaqi'uha, cewa su masu afkawa cikin wutan nan. Kun fahimci wannan abin da kyau? Kaga azzannu an ana nufin me? Yaqini. Sannan Allah sake faɗa dangane da siffofin mutane waɗanda ba na gari ba, ya ce allazina idza talu ala nasi yastawfuru idza kaluhum aw wazanuhum yukhsirun ala yadhunnu ulaika annahum mab'uthun liyawmin azim yawma yaqumu an-nasu lirabbil alamin. Ala yadhunnu, shin ba su da yaqini, ba su da tabbaci annahum mab'usuna? Ina fata an gane. To malamai suka ce azzannu a nan ana nufin zato, ana nufin sha'a, ba shakka ba, ba kokon, ana nufin yaqini. A cikin baitoci na Larabawa akwai Duraid yana faɗa cikin baitin shi, ya ce fa qultu lahu zannu bi alfi mudajjaji saratuhum fil farisi musarradi. Ina fata an gane. Fa qultu lahum zannu, ay fa qultu lahum ayqanu, ku samu yaqini. An fahimci wannan abin da kyau? To Allah sai ya ce su ne waɗanda suka samu yaqini annahum mulaqu rabbihim, cewa za su gamu da ubangijinsu, za su haɗu da shi ba makawa, wa annahum ilaihi raji'un, kuma lalle wurin shi za a mai da su, ba abin da zai hana a mai da su wurin Ubangiji. Wani ya ce walau isha alfan thumma alfain ba'daha wala budda min yawmin tasiru ila alqabri. Da za ka yi shekara 1000, a ƙara ma 1000, a ƙara ma 1000, babu makawa dai sai wata rana ta zo, tasiru ila alqabri, za ka tafi kabari.
Ce sa wa annahum ilaihi raji'un, tabbas suna da yaƙini cewa za a mai da su wurin Allah subhanahu wataala, kuma zai tambaye su duk abin da suka aikata. Sai Allah ya ce:
يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأني فضلتكم على العالمين. واتقوا يوما لا تجزي نفس عن نفس شيئا ولا يقبل منها شفاعة ولا يؤخذ منها عدل ولا هم ينصرون.
Ubangiji subhanahu wataala ya sake ci gaba da tattaunawa da ba mu labarin Banu Isra'il. Ya sake ce, ya bani Isra'il, ya ku Banu Isra'il, kamar wanda muka buɗe da shi satin da ya gabata. Nan ma ya ce, ya bani Isra'il, ya ku ‘ya'yan Annabi Yaƙub, kamar yadda muka faɗa wancan satin da ya gabata. Uzkuru ni'imati, ku tuna ni'imata. Muka ce kalman an-ni'imatu akan kata mufrad, ana nufi mai jam'i. Allah ce, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha innal insana la zalumun kafar. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha inna Allaha laghafurur rahim. To sai Allah ya ce ku tuna ni'imata allati an'amtu alaikum, wacce na ni'imta akan ku, wa anni faddaltukum ala alalamin, kuma tabbas ni na fifita ku ala alalamin akan sauran talikai, akan sauran mutanen duniya gaba ɗaya. Wannan ayan wancan satin mun karanta, Allah ya ce ku tuna ni'imata akan ku. Malamai sun ce ni'imomin Allah akan Banu Isra'ila yana da yawa. Kaɗan daga ciki Allah ya faɗa cikin Suratul Ma'ida: wa idh qala Musa li qaumihi dhkuru ni'matallahi alaykum idh ja'ala fikum anbiya'a wa ja'alakum mulukan wa ataakum ma lam yuti ahadan min al'alamin. Yace ya ku Banu Isra'il, ya ce ku tuna ni'imomin Allah akan ku, idh ja'ala fikum anbiya, yayin da Allah ya sanya annabawa a cikin. Babu wata kabila a duniya da Allah sanya annabawa da yawa a cikin Yahudawa. Wanda ba ni'ima bace ba?
Ni'ima ce.
Ba karamar falala bace. To Allah ya sanya mafi yawan annabawa daga kabilar Yahudawa su. Wa ja'alakum mulukan, ya sanya manya-manyan sarakuna a cikin. Ya ce wa atakum ma lam yuti ahadan min al'alamin. Ya kuma ba ku abin da bai ba wa ɗaya daga cikin talibai ba. Babu wanda Allah ba shi irin abin da ya ba ku. Yace wa laqad najjayna bani Isra'ila min al'azab al-muhin min fir'aun innahu kana 'aliyan Min al-musrifin.
Musrifin.
Sai ya ce wa laqad ikhtarnahum 'ala al-alamin. Kaga ya ce wa laqad ikhtarnahum, haƙiƙa tabbas na zaɓe su, alal alamin, akan sauran talikai. Suratul Dukhan, haka ne ko?
Na'am.
Na zaɓe su akan me? Akan talikai. Ikhtarnahum alal alamina, na zaɓe su akan sauran mutanen duniya gaba ɗaya. Ya sake ce wa laqad atina bani Isra'ila alkitaba wal hukuma wan nubuwata. Haƙiƙa mun ba Isra'il, Banu Isra'ila muka ba su littafi, Attaura kenan, wal hukuma, ga hukunci, wan nubuwata, ga annabta, wa razaqnahum min at-tayyibati wa faddalnahum 'ala al-alamin. Muka azurta su da 'ya'yan itatuwa da ababe na more rayuwa, ababen jin daɗi. Yace wa faddalnahum 'ala al-alamina, muka kuma fifita su 'ala al-alamina, akan mutanen duniya gaba ɗaya. To wannan gaban in kana karanta, galibin malaman tafsiri su ce da kai wannan fifikon ana nufin a zamanin su. Ina fata an gane. Yawanci haka malamai, musamman Larabawa, ba sa son wannan magana. Galibi su saboda kabilanci suke yi. Mu ko muka ce a zahirin ayan har yanzu tana aiki. Wa faddalnahum alal alamina. Gani wata kabilar da ta fi su a duniya a yanzu. Ayan ai ba shafe ta aka yi ba. Cewa ayan tana aiki na a zamanin su kaɗai, sai ka kawo dalili. Sannan mutane ba sa bambanta alfadlu da alkhairu. Ina fata an gane.
Al'umma Annabi Muhammad alaihi salatu wassalam, Allah sai ce kuntum khaira ummatin ukhrijat lin-nas. Khairiyya mu mun fi Yahudawa, amma falala sai wani ikon Allah. Shi falala Allah na ba da shi ga wanda ya ga dama, sai ya faddala kafiri akan musulmi kan wani abu na duniya. Ina fata kun gane. To wannan ba wani abun jayayya ba ne ba. Galibin Laraba saboda kabilanci suke ci, a ai a zamanin su ake nufi, ba a yanzu ba. To a yanzu ba su bi ku ba, a suna sun danne ku, kuna bin su sau da kafa. Su Larabawa da ke magana, babu wani shugaban Laraba a duniya da zai ɗaga wa Yahudawa yatsa, babu shi. In akwai guda ɗaya, kawo shi. Babu shi. Masu ɗaga musu yatsan duk ba Balarabe, sai Erdogan ne. Kun fahimci wannan abin da kyau? Wanda ba Balarabe ba ne ba. Balle South Africa da masu ba musulmi ba ne, masu tafiya kotun duniya ko ICC da sauransu. Ina fata an gane. A taƙaice, idan ka kalli yau tattalin arzikin duniya, hannun su waye? Hannun Yahudawa ne. Ƙarfin ainihin soja na duniya hannun su waye? A hannunsu ne. Su suka fi kowa ƙera makamai a sayarwa mutane, su ne. Domin ƙila ka ce Amerika ba Yahudawa ba ne, haka ne. Ka ce Birtaniya ba su ba ne, amma arzikin da su waye? Nasu ne. Duk wani babban abu da za ka ɗaga a duniya, kaza na duniya, za ka samu Yahuda ke mallakar shi. Kun fahimci wannan abin da kyau? Allah ya ba su duniya, babu yanda ka iya. Abin da ka ya kamata ka fi su shine imani, ka shi kawai ka nemi aljanna, amma duniya kan Allah ba su. To khairiyyan ka na imani da musulunci na kake gaba da su, amma falala ta duniya wannan wata aba ce daban, Allah na ba wanda ya ga dama. To kar ma ka tsaya kana ɓata lokaci wurin ya za a warware, ba abin da za a warware, haka abin yake. Kun fahimci wannan abin da kyau? Za akwai kamfanonin da a duniya ma ba kasan nasu ba ne ba, sai an gaya ma. Duk wani abu kaza inda na duniya ne, to Yahuda ke iko da shi, directly ko indirectly, ka sani ko baka sani ba. Shi yasa suke abin da suka ga dama. Kuma Yahudawan duniya gaba ɗaya kaf ba su kai mutanen jihar Kano ba. Duk Yahudawan duniya gaba ɗaya kaf, jihar Kano ta fi su yawa. Kun fahimci abin da kyau? Amma su suke juya duniya kuma gaba ɗaya. Har yau Yahuda miliyan 10 ne, har yau miliyan 15, sha kaza. Ina fata an gane. Yahudawan da ke Isra'ila gaba ɗaya har yau miliyan 7 da wani abu ne zuwa miliyan 8, da suka gagari Middle East gaba ɗaya. Ina fata an fahimta. To da Allah ce wa anni faddaltukum alal alamina, na fifita ku akan sauran talikai, ayan tana nan tana aiki. Fifiko ne na duniya. Ke sa ta wala qad ikhtarnahum ala ilmin ala alamina. In dai ilimin duniya ne ko suna gaba da kowa. Yanzu ba ilimin Qur'ani da hadisi ake magana ba. Ina fata an gane. Kai, saboda tsaban sharrin Yahuda fa, hatta Nollywood sun suke iko da shi. Hollywood, sorry, Hollywood, Nollywood na Najeriya ne wannan. Hatta Hollywood, ka gane, wuri ne na tsiya, amma tun da abu ne na duniya, wannan ma nasu ne. In dai abu ya zama international abu ne, sai sun mallake shi. To kuma su Yahudawa addinin su jini ne farko kafin addini. Ke sa su ba sa wa'azi a shiga addinin su. A za ka zo shiga ma a kore ka, kai waye gayyace ka? Sai ya zama jininka ne Yahudawa ne. Kun fahimci wannan abin da kyau? Shi yasa kafin a ce ka shiga addini yana da wahala. Kalli duk matsayin Trump a duniya da ƙabilancin shi, ‘yarsa Ivanka mijinta Bayahude ne, Jared Kushner. To shi Kushner Bayahude ne gaba da baya, Bayahudan Amurka ne. Amma ita kaga Baturiya ce, ba Bayahudiya ba ce, sai ta aure shi. An ɗau shekaru kafin a yadda wai ta converting daga Christianity zuwa addinin Yahudanci. Babban malamin Yahudawa, rabbi na New York, ya karɓe ta daga Israel, aka ce ba a karɓa ba. Ina fata an gane, ka fahimci yadda abin nasu yake. Za ka yi ta ƙoƙarin shiga ma ba a yadda ka shiga ba. Ke ba za ka taɓa gana wa'azin a shiga Yahudanci ba. A sai da su addinin da kake cikin su ɓatar da kai a cikin shi. Su ba sa gayyatan ka nasu, nasu su kaɗai ne. Na hannu abu na wallahi wa ahibba'u. Su ne ‘ya'yan Allah, su ne masoya Allah. Su ai wasu shafaffu da mai ne. To in kai ba jinin su ba ne ba, addinin ma fi ƙarfinka.
Sai da addinin naka ko musuluncin ko kiristancin su shiga su rikita shi, su halakar da kai. Ina fata an gane. Wa anni faddaltukum alal alamin, kuma tabbas na fifita ku alal alamin akan sauran mutanen duniya gaba ɗaya. Ina fata an fahimci matsalar yanzu ko? To idan aka ce Allah fifita Yahuda kan sauran talikai, kar ka ɗauka wa ya za a ce sun fi mu. A duniya ne. Ina fata an gane. In ba su fi ka ba, to shiga ka shiga gaban su a duniya mu gani. Hatta Saudi Arabia bayan da ta iya, da'a take musu a ɓoye, amma ba a bayyana ba. Da Imarat da Qatar da wane ne duk, da Jordan, ba a maganar su Jordan da su Egypt kan da masu. Ba dai su ne masu arzikin a Middle East ba, ka ƙara da Bahrain da Kuwait. Ba wanda isa, kowa sujjada yake musu a ɓoye, amma sai sun fi ƙarfin ka. Ina fata an gane. Ya ƙarfi sai Allah ya ko Yahudawa ke. Ina fata an gane. Sannan kuma wani abin da sa Yahudawa suna da ilimi. Musulunci da idan bai gude ma wata tambaya aka dinga sa ido. Ba wani malami ke ba wani taro suka ji akan rikicin Middle East, musamman Palestine da Isra'il. Ya tushe da kasa da ta da jijiyar wuya. Ai Allah ya alƙawari za mu yaƙe ku, za mu karkashe ku, yana ta kawo hadisai. Sai da ya gama, wani malamin bai buɗe tashi. Ya ce hadisan da ka kawo annabi ba da ku yake ba. Wasu mutane ne daban za su kona gaba. Wallahi malami ya ce shi yana cikin conference ɗin abin ya faru. An gane ku, kun san abin da bai huda ya ce mishi? Ya ce ba yanda za a yi mu faɗa da ku ba mu ci nasara ba. Ya ce mu gwabza za mu yi nasara. Ya ce saboda musulmai suna cin riba, musulmai suna zina, musulmai suna shan giya, musulmai suna shirka, ya za ku ci nasara a kanmu? Ai annabin ku ya ce kar ku yi waɗannan ababe, Allah ba zai taimake ku a kanmu ba. Ce wallahi abin da ya faɗa kenan. Yace wasu musulmai ne na gari za su zo nan gaba, su za su yaƙe mu su yi nasara a kanmu, ba da ko annabi ke ba. Ce wallahi malami sai fara zara ido. To in ya isa ya ce ƙarya ne, duk aikin ashe da bai hude yake musulmi yana yi.
Gaskiya ne.
Ina fata an gane. Duk iskancin da ake a Enugu ana yin shi a Kano, kowane iri ne. To wannan shine halin da musulman yau suke ciki. Shi yasa ba sa shakkan ku, ba sa, sun san kun saki addinin, kun bi san ranku, to ba abin da zai faru. Sai ran da kuka yi riko da addinin, kuka yi riko da Qur'anin da karantarwar annabin naku, sannan ku yi nasara a kansu. Annabi baya ƙarya, alaihi salatu wassalam. Allah ce walan yaj'al Allahu lil kafirina 'ala al mu'minina sabilan. Har abada kafiri ba zai yi nasara kan musulmi ba. Amma wani irin musulmi ake magana? Musulmi na ƙwarai. Ina fata an gane wannan abin da kyau. Har yau a ƙasar nan kalli yadda muke rayuwa, kullum mu ne a baya. Saboda me? Mun bar Allah, mun bar manzon Allah, mun bi son zuciya. To ba za mu dawo darajar mu ta dawo ba heran da muka koma. Su Sardauna misali, su Tafawa Balewa da ake tsoron su, ake girmama su, al'adarsu da addinin su suka riƙe. Ko ina za su je da rawanin su da alkyabba, kai ka ce limami ne zai je kurban juma'a. Ba sa shakka su riƙe carbi kuma ko a ina ne. Su musulmai ne, su ƴan arewa ne. Ina fata an gane. To kai kuma yanzu ba wannan kake ba, ya za a yi ba za su yi nasara a kanka ba? Ba zai yi ba. Ga gaskiya, ga riƙon amana, ga son yan uwantaka, ga taimakon juna, haka suka rayu a da, ke sa suka yi nasara. Wani ke ba mu labari, a Jos aka haife shi, a Jos ya girma, babban mutum ne. Yace babansu ke ba su labari, yace da in ana mutumin Jos wanda yake ba musulmi ba, ku haɗu da wanda yake musulmi ne, za a wani wurin da za a tsallaka ya zamo abun ƙwaya ɗaya ne, zai tsaya ka tsallaka saboda yadda suke girmama mu. Ina fata an gane. Amma yanzu ba haka ba ne ba. Su kakkashe ku, su kona muku gidaje. Ina fata an gane. Saboda wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa. Ba ana nufin kowa ya zama dan iska ba, amma 'yan iskan sun yi yawa, sai abin ya shafi kowa da kowa. Kun fahimci wannan abin da kyau? Yasa Allah ce wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa. Wani yake ba da labari a rikice-rikicen ofisi, ya ce wallahi waɗannan yaran yadda suke da ƙarfin hali da baƙin rai suke kashe Hausawa, wallahi ba Yarbawa ba ne. Ya ce Hausawa ne suke ma 'ya'yanmu ciki suka haife su. Ya ce dan ɗabi'an Bayarbe matsoraci ne, naturally haka yake. Wani dattijo mai tsoho Bayarbe yake faɗa, musulmi ne, ce Hausawa ne suka lalace, ke sa Yoruba ke kashe su. Ni wannan na yi magana da shi baki da baki. Ya ce wallahi mutanen ku ne suka lalace, suke ta wa 'ya'yanmu ciki suna aihuwa. Yau yaran sun girma ko suna kakkashe su. Ba ana nufin kowa haka yake ba, amma hakan yana faruwa. Duk wanda ya zauna a yankin kuma ya sani. Allah kiyaye. Allah ya ce wattaqu yawman, ku ji tsoron yawman, wani irin yini, yinin tashin kiyama kenan. La tajzi nafsun an nafsin shay'a. A wannan yinin wata rai ba ta iya saka wata rai, bi ma'ana wata rai ba ta iya taimakon wata shay'an da wani abu komai kankantar shi. An kawo shi na kira littaqalil saboda kankantawa. Shay'an suka ce littaqalil, komai kankantan abu ranar gobe kiyama ba wanda zai iya taimakon ka da shi, ko da ƙwayan zarra ne. A wannan ranar wala yuqbal minha shafa'a, babu wata rai da za a karɓi cetonta. Ta zo ta ce tana so ta ceci wani, a ce an karɓa, ba zai yi ba. Wala yu'khadhu minha adlun, ba kuma za a karɓi fansa ba. Ka zo ka ce za ka fanshi wani, nan ma ba zai yi ba. Rana ce da kowa ta kan shi yake. Yawma yafirru min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi, li kulli imri'in minhum yawma idhin sha'anun yughnihi. Kowa gudun kowa yake. Uba na gudun ƴaƴan shi, miji na gudun matarsa, mata na gudun mijinta. Babu mai taimakon kowa. A wannan ranar mutum zai so ya ba da ƴaƴan shi da dangin shi ma gaba ɗaya don ya ceci kanshi, amma ba zai yi ba. To shine Allah yake cewa a wannan ranar babu ceto, babu fansa, wala hum yunsarun, ba kuma za a taimake su ba. A wannan ranar babu wanda zai taimake ka. Kisa Allah ce yawma tubulas sara'ir fama lahu min quwwatin wala nasir. Rana ce ta tonan silili, shine tubulas sara'ir. Duk abin da kai a ɓoye kana gaba wanda ya sani, Allah zai fito da shi a fallasa ka a cikin mutane. Fama lahu min quwwatin, a wannan ranar baka da wani ƙarfi, wala nasir, babu mai taimako, babu security, babu jami'an tsaro, ba mai zazzara ido, babu protocol, kowa ta kan shi. Da gwamna da masinja duk matsayinsu ɗaya, da shugaban ƙasa da mai sharan titi duk matsayinsu ɗaya. Ba wanda ya fi wani sai wanda ya fi wani imani da tsoron Allah. Kowa ta kan shi kuma yake. A ranar fa duk ƙaunanka da mutum, wallahi ba zai taimake ka ba. Kisa ka yadda akwai wani waliyin da zai cece ka ma wai ka yi laifi, wallahi yaudara ce kawai. Nana Aisha ta tambayi Annabi alaihi salatu wassalam, ta ce ran tashin kiyama kuna tuna matanku kuwa? Ya ce mata akwai lokacin da ba za mu yi tunawa ba. Ya ce wajen hisabi, wajen tsallake siraɗi, ke kowa ta kan shi. Sai dai ba zan manta al'umma na ba gaba ɗaya, zan koma gefe na Allahumma sallim, Allah ka tsallakar da su lafiya. An gane ko? Idan Annabi ya manta da iyalan shi a lokacin, to ina ga wani kuma wani wali a ce shi bai manta da kai ba. Ina fata an gane. Sai da yan waliyin ya fi Annabi, shikenan sai mu sallama a addinin ka kenan. Ina fata an gane. To Allah ya ce wala yuqbal minha shafa'a, ku ji tsoron wannan ranar. Duk abin da Allah ce ku ji tsoron shi, bala'in ya kai bala'i. Ina fata an gane. Bala'in tashin kiyama ya wuce inda ake tsammani. Allah ce innal ladhina kafaru law anna lahum ma fil ardi jami'an wa mithluhu ma'ahu liyaftadu bihi min adhabi yawmil qiyamah ma tuqbala minhum wa lahum adhabun alim. Da abin da yake duniya wallahi aka ba da shi ba kawai aikin da ne ƙwace cin hanci ba wallahi ka ba abin da yake ake sai cikin amma ba cin hanci. Allah tsallakar da mu lafiya. Wannan rana ce abin tsoro.
Ina fata an gane. To sai malamai suka ce wannan ayan da ire-irenta da suke magana babu ceto ba kaza, tana nufin ga wanda ya mutu ba akan tauhidi ba. Duk wanda ya mutu yana shirka, to hatta ceton manzo Allah ba zai mishi amfani ba. Duk wanda ya mutu yana shirka, wannan ayan akan shi take magana. Amma wanda ya mutu akan tauhidi, wasu ayyukan sako ne wanda ba shirka ba suka kai shi wuta, akwai lokacin da ceton manzo Allah zai fidda shi, ko kuma ceton Allah ma da kanshi, saboda Allah zai ba wa annabawa su yi ceto, zai ba wa salihan bayi. Idan aka gama ceto gaba ɗaya, sai Allah ce saura ceton mai ceton masu ceto, ceton arhamur rahimina. A lokacin annabi ce duk wanda yake da imani daidai da ƙwayan zarra, in dai bai mutu yana shirka ba, Allah zai fidda shi a wuta. Shi ne ƙarshen ceto da za a yi kenan. Duk wanda ya mutu a musulunci ba akan shirka ba, to ba zai dawoma a wuta khalidina fiha ba, saboda rahama Allah subhanahu wataala. Ina fata an gane. Amma ita wuta, kar ma ka ga inda take. Ina fata an gane. Kar ka ji za a yi ceto kai ta sheka tsiya. An gane ko? Domin Allah ce wa inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'uddun. Kwana ɗaya a can fa kaman shekara 1000 ne a duniya. Yanzu a lissafin kwanaki a wurin Allah, tun da annabi ya bar duniya har yau ba a yi kwana ɗaya da rabi ba, tun da shekara 1416. Da 16. Goman farko ya baya ciki, wannan zaman Madina ne. Ina fata an gane. To har yau sai an yi shekara 1500 kafin a ce annabi ya yi kwana ɗaya da rabi a ƙasa, ya yi awa 30 da nawa da shida, ga 12 ga 24. Ina fata an gane. To in aka ce an yanka ma shekara ɗaya a wuta, haka akwai matsala.
Gaskiya.
Sai ka shekara 365,000 na an yi lissafi da shamsiya. Kun fahimci wannan abin da kyau? Shi yasa Allah ya ce, annabi ya ce ka nemi tsari da wuta walau bi shiqqi tamratin. Ittaqun nara walau bi shiqqi tamratin. Ku ji tsoron wuta ko da da tsagin dabino ne. Duk abin da zai kai mu wuta, Allah ka mana tsari da shi.
Amin.
Allah kar ka samu shiga wuta, kar ma mu ga inda take ranar gobe kiyama.
Amin.
Sai Allah ya ce ne.
وإذ نجيناكم من آل فرعون يسومونكم سوء العذاب، يسومونكم سوء العذاب يذبحون أبناءكم ويستحيون نساءكم وفي ذلكم بلاء من ربكم عظيم.
Kafin mu shiga wannan ayan, hadisai da suke tabbatar da cewa akwai ceto na nan gobe kiyama, ceton manzon rahma sallallahu alaihi wasallam, akwai hadisai da yawa. Daga ciki ga hadisai guda biyu. Ɗaya Imam Bukhari ya fidda shi daga Jabir dan Abdullahi, Allah ya ƙara masa yadda.
Amin.
Annabi ce waditu khamsan, an bani ababe guda biyar, lam yutahunna nabiyyun qabli, babu wani annabin da aka bashi kafin ni. Kaga yallaɓoi kenan na gaskiya. Yace an bashi ababe guda biyar, kafin shi babu wani annabin da aka bashi. Sai ce abu na farko, nusirtu bir ru'b masirata shahrin, an taimake ni da tsoro na tafiyan wata guda. Ma'anan maganin shine idan annabi zai yaƙi kafurai, akwai lokacin da ake sanya lokaci, yadda ka san za a yi match tsakanin ƙasa kaza da ƙasa kaza ko kulab kaza, a ce ran kaza ga watan uku misali. Ina fata an gane. To in aka sa wannan za mu haɗu a gwabza a cikin watan March, yanzu muna Disamba. To idan ya rage saura wata ɗaya a haɗu, gaba ɗaya tsoro zai kama su, yaƙin da ba za a yi ba kenan. Za su shiga firgici da tashin hankali. To annabi kaɗai aka ba a cikin annabawa. Sannan sai ya ce abu na biyu, wa ju'ilat liyal ardu masjidan wa tahura, an sanya min ƙasa gaba ɗayanta ta zamo masallaci kuma abun taimama. Ina fata an gane. Kafin zuwan annabi alaihi salatu wasalam babu hukuncin taimama, alwala kawai da ruwa ake. In babu ruwa sai dai ka nemi ruwa duk inda yake. Taimama kan babu shi, shi kaɗai aka bawa taimama. Sannan kuma aka sanya duk inda kake a duniya za ka yi sallah. Amma Kafin zuwan annabi ba a sallah sai a masallaci. Duk inda kake sai ka nemi masallaci. Ina fata an gane. To amma shi kuma aka ba shi dama duk inda sallah ta kama kai sallah. A kasuwa ne, a gona ne, a gida ne, a ina ne, ko ina, a filin yaƙi ne, ko a wurin wasanni ne. Yasa kwanaki na ce masu yin sallah a stadium sun je kallon ball suna da ƙarfin imani. Dan da kamar lokacin sallan ya fita gwanda kai a stadium ne. Illoli ne guda biyu, sai a ɗau wacce tafi kankanta. Ina fata an gane. Da ya bar sallar la'asar sai bayan magariba ya yi, da ya yi ta akan lokaci a stadium wanne fi?
Ya yi tasiri.
Ya ɗan zaga je alwalan shi da fiye wata. Waɗannan wallahi ya kamata a jinjina mu, suna da imani. Dan su ne kaɗan. Ina fata an gane. To a ci gaba da sallah stadium, kar a bar lokacin sallah ya fita. Ina fata an gane. Amma a yi ta a masallaci ya fi. Yawwa. Sai annabi ce wa ju'ilat ummati khairul umam. An sanya al'umma ta ita ce mafi alkhairin al'umma. Kaga abin da na faɗa ɗazu. Khairu ba fadlu ba. Khairiyya, kuntum khaira ummatin. Ina fata an gane. Alkhairin mu yafi na kowa. Sai ya ce wa uditu shafa'a, an bani ceto. In ban da shi babu wanda zai bugi ƙirji ya ce ni ne mai ceto ranar gobe kiyama. Duk wani annabi tsoro ke, amma shi zai ce ana laha, ana laha, ni ne da ita, ni ne da ita. Kowane annabi zai koma baya, shi kadai zai je gaban Allah nemi izini. Ya ce zan je gaban Allah ne sujjada, na yi wa Allah kirari da waɗansu kalmomin da ni ma a yanzu haka ban san su ba. A lokacin Allah zai min ilhamin su. Ina fata an gane. Sai dai dinga rera su kawai. Ka san in ana yi wa Allah kirari, yanzu ka ji Abdurrahman Sudais idan zai alqunut sai ya minti kusan 10 yana yi wa Allah kirari. In kana jin larabci hankalinka zai tashi. In baka ji ka dai ka ta girgiza kai. Amma wallah in ka san abin da yake faɗa, abu akwai abin mamaki. Kirari ne kala kala. Yace Allahumma anta qulta wa qawluka al-haqq wa anta haqqul mubin. Wannan kada ya isa abin mamaki. To sai annabi ya ce wa kana yab'athu ila wani annabi ahlul kaba'ir min ummati, ceto ta ta tabbata ga ahlul kaba'ir, masu aiki ne za ta gobe kiyama wanda ake kaba'ir su da shafa'ati, ceto ta ta tabbata a gare su. Yace wa annahu qala laysa min nabiyyin, babu wani annabi da ya zo kafin ni illa wa qad utiya da'awa, face an ba shi wata addu'a. Allah zai ce wa annabin nan na baka dama ka roƙi wani abu zan amsa ma ko mene ne shi, amma ko ina fata an gane. Allah ce ka roƙi abu ɗaya tak, idan ka roƙi wannan ɗin 100% assurance an karɓa maka. Me za ka roƙa? To duk annabin da aka bashi ya roƙa. Duk wani annabin da Allah ya turo a kowanne alƙawari tsakanin shi da Allah. Ga wata dama na baka, wata alfarma ne. Addu'an annabawa ana karɓa, amma Allah sai ce to ga wata guda ɗaya na baka, ka roƙa zan amsa ma a take. Sai annabi ce wa qad wa inni, amma ni da aka bani wannan daman, khabbatu da'awati, ni sai na ɓoye addu'a ta ban yi ba. Shafa'ati li ummati yawmal qiyamah.
Allahu akbar.
Ran tashin kiyama Allah ka bani ceton al'ummata. Shi kadai ke da wannan. Kaga arhamur rahimi ne kenan. Bil mu'minina raufur rahim. In dai rahama ne cikin mutane babu kaman shi. Ina fata an gane. Sallallahu alaihi wasallam. Shi sa annabi dole maka mihi salati.
Allahu akbar.
Alaihi afdalus salat wa taslim. To Allah ka samu a cikin ceton manzon Allah.
Amin ya hayya qayyum.
Alaihi salatu wassalam. Allah ce wa idh najjaynakum min ali fir'aun. Wa idh najjaynakum, ku tina lokacin da muka tsiratar da ku min ali fir'auna, daga mutanen fir'auna. Yasumunakum suwal azab, sun kasance suna ɗanɗana muku mummunan azaba. Wato fir'auna yayi zalunci. Yudabbihuna abana'akum, suna yanka ƴaƴayenku maza, wa yastahyuna nisa'akum, Suna ƙyale 'ya'ya mata, shine ma'anar rayawa ɗin. Suna raya 'ya'yanku mata. Wa fi zalikum, a cikin hakan, bala'un, akwai bala'i, akwai jarrabawa, min rabbikum, daga wurin Ubangijinku, azim, ko mai girma. Wannan ayan Allah ce wa iz najjaynakum, ku tuna lokacin da na tsiratar da ku, ku banu Isra'il, min ali fir'aun, daga ainihin ali fir'aun. Fir'auna suna ne na sarkin Misra. Duk wanda yake sarki ne sunan shi Fir'aun. Kama ce maka Shehun Borno, kaga ai ba sunan wani mutum ba ne ba, sunan sarauta ne. Ko ce maka Sultan na Sokoto, kaga ba sunan mutum ba ne, sunan sarautar ne. Duk wanda ya hau sunan shi kenan. Ina fata an gane. Ko a ce maka Lamidon Adamawa, kaga suna ne na sarauta. To haka Fir'aun, duk wani sarkin Misra sunan shi kenan. Kamar an ce maka kuma a Kaisar shine sarkin Rum. In aka ce Kisra shine sarkin Farisa. A ce Najashi sarkin Habasha. To Fir'auna suna ne na sarauta. Da man samu wani ɗan ta'adda da ya fi kowa suna a cikinsu. Ina fata an gane. To shi wannan Fir'aunan ya azabtar da Yahudawa na fitan hankali. Da an haifi yaro zai sa a yanka shi. Dama da an ji labarin mace na da ciki, da kuma masu kula da ita. Tana aihuwa, namiji ne ko mace, namiji ne, a kawo jariri fa a sa wuka a yanka shi. Yankan rago ake musu. Mace ce a ƙyale ta. Me yasa Fir'auna yake wannan abu? Akwai maganganu guda biyu. Magana ta farko, akwai malaman da suka ce su Yahudawa in suka yi yawa a wuri, to suna mallakar wannan wurin. Fir'auna kuma yana kishin Misra. Zaka ga duk abin da Fir'auna ke rigima da Annabi Musa, kasa Annabi Musa Bayahude ne. Shi sai ajiye magana addini ya koma kabilanci. Ina fata an gane. Sai ce ai ya zo ne liyukhrijakum min ardikum, zai fidda ku daga ƙasan ku, zai ƙwace muku ƙasa. Da wannan Fir'auna ya nasara. Kamfen ɗin shi akan kishin ƙasa ne. Alaysa li mulku Misra. To sai ya kasance yaga in aka bar Yahudawa suna ta aihuwa, ai za su yawa, musamman kuma in maza ne, akwai ƙalubale ga tattalin arzikin Misra. Sai ce a dinga kashe su, maza ba za su yi yawa ba kenan. Wasu malamai suka ce a'a, abin da fi ƙarfin dalili shine labari bokayen shi suka bashi. Ka san duk sarakuna da suna da bokaye, duk abin da ya ce masa kuma da shi zai aiki. To sai suka ce a cikin Banu Isra'il fa za a haifi wani yaro zai kawo ƙarshen mulkin ka. Haka ne, to ai yaron ba za mu a bar shi ba. Ya manta Allah ne zai kawo yaron. Sai ce to duk wata mace in dai Bayahudiya ce, da ta yi ciki a dinga kula da me za ta haifa. Dama bayi ne, ya mai da su bayi da ƙarfin tsiya. Duk wani Bayahudan da ke Misira a lokacin haka yake. Kuma Misiran lokacin fa ba Misiran yanzu ba ne ba. Mafi yawan ɓangaren Sudan duk tana cikin Misira, da wani ɓangaren Habasha. Ina fata an gane. Ka san Turawa suka zo suka dinga yanka ƙasashen. In ka ɗauki yanzu duwal Khalij, kamar Bahrain, Saudi Arabia ce. Qatar, Saudi Arabia ne. Idan ka ɗauki Kuwait, Iraki ne. An gane ko? Idan ka ɗauki Jordan da Lebanon da Isra'il da Palestine da Syria, duk ƙasa ɗaya ne, ita ce Sham. Duk Ingila da Faransa suka dinga rarrabawa. Ina fata an gane. To a ƙarshen wannan shine ya ce duk namiji a yanka shi, mace kuma a ƙyale ta. Shine yuzabbihuna abana'akum, suka dinga yanka ƴaƴayenku maza, wa yastahyuna nisa'akum, suna raya ƴaƴanku mata, suna ƙyale su. To fi zalikum bala'un, a cikin wannan akwai bala'i. To cikin me? Cikin tsiratarwan ko kuma cikin yanka ƴaƴa maza da ake?
Cikin yanka.
Saboda me? In an ce kalmar bala da Larabci da alfitina, takan zama alkhairi ko takan zama sharri. Ina fata an gane. Dan Allah ya ce kullu nafsin za'iqatul maut wa nabluukum bish-sharri wal khairi fitina. Alkhairi yakan zama jarraba, sharri ma kan zama jarraba. Talauci jarrabawa ne, haka arziki ma jarrabawa ne. Ina fata an gane. Lafiya jarrabawa ce, rashin lafiya ma jarrabawa ce. Zaman lafiya jarrabawa ne, yaƙi ma jarrabawa ne. Abinda ba sa zuwa jarrabawa shine ilimi da jahilci. Jahilci bala'i ne, ba jarrabawa ne. Ina fata an gane. Haka imani da kafirci, haka tauhidi da shirka.
Haka sunna da bid'a.
Na'am.
Wannan ɗaya alkhairi ne, ɗaya sharri. Ina fatan Allahumma amin. To sai malamai suka ce ire-iren waɗannan, amma a wani ɓangare kamar wajen arziki da talauci da lafiya da rashin lafiya, kowanne zai zama alkhairi, zai zama sharri. Idan kai nemi yardan Allah da shi, sai zama alkhairi. In kai akasin wannan kuma sai zama sharri. To wa fi zalikum, cikin tsiratar da ku daga fir'aunan, bala'un, akwai jarrabawa. Dan an tsiratar da su ko sun kafircewa Allah, kaga jarrabawa ce. Sannan wa fi zalikum, cikin azabtar da ku da aka yi, bala'un nan ma jarrabawa ne, azimin ko mai girma. Ina ga za mu tsaya akan wannan ayan, mu tashi wani sati, lokaci yayi, suna ta hararana. Abinda muka faɗa na daidai, Allah shi ba mu lada. Inda muka yi kuskure kuma, Allah ta'ala ya gafarta mana. Subhanakallahumma rabbana bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Sallallahu alaihi wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.